Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke kawo muku sharhi dangane da fina-finan Hausa. A wannan lokaci za mu kawo muku sharhi ne a cikin fim ɗin Wata Shida. To, wannan fim ɗin ne wanda tauraronsa ke haskawa a yanzu. A hasashen da za mu hasaso muku shi ne ta yadda Nelu zai kasance tare da wato 'ya'yan na kowa, domin kuwa ta ce ita a duniya shi ne zaɓinta kuma shi ne abin sonta. Lallai kam akwai kallo a wannan lamari, inda kuma muke kallon a ta ɓangare ɗaya inda da Ɗahiru da wato amaryar tasa ta goge suke ta wato ainihin gwabzawa a yayin da kaka ta zo ta shige musu gaba. Sai dai 'ya'yan na kowa ta shigo lamarin, inda ta fara gaya ma 'yar uwar tata cewa fa ga fa abin da yake faruwa, kaka ta zo ne fa kawai don fa ta sa mata idanu, don ta sa mata idanu. Tirka tirka tirka. Sannan a ta ɓangare ɗaya, a zuwan kakan ta sanya Ɗahiru da amaryar tasa ta goge sun fara zama a wuri ɗaya, ko in ce a ɗaki ɗaya. To amma mai zai faru? Domin kuwa mun riga mun san cewa in dai za a dinga zama a irin wuri ɗaya kuma jinsi daban-daban, za a iya samun matsala. Duk da ta nuna cewa a irinta babu abin da zai sa ta iya kusantan makamancin mutum irinsa, domin tana ganin shi a matsayin ƙasƙantacce. To amma abin da zai baka mamaki ko abin da zai ɗaure ma kowa kai, sai an haɗu a garin Kaduna. Domin kuwa idan aka haɗu a garin Kaduna, za ta gane ashe duk tsammanin da take yi abin ba haka yake ba. Domin kuwa za ta zama wacce za ta zamto mai biyayya, domin kuwa ta san cewa arziki da komai an fi su, don domin ga su nan ma suna ainihin ƙoƙari ne su haɗa kai da kamfanin nasu domin nasun ta ƙara ƙarfi. Lallai kam Ɗahiru babban mutum ne, to amma abin tambaya da za ta fara tambayan kanta shi ne me ya sa ya karɓi aikinta, kuma mai ya sa ya yarda ya ƙasƙantar da kansa ya kuma maida kansa ba komai ba. Lallai wannan akwai ayar tambaya a wannan lamari, kuma za ta ci gaba da shiga cikin ɗimuwa da ɓatan kai na ganin abubuwa na ban mamaki na ta zuwa mata, domin kuwa tun daga haɗuwa da shi da fara mu'amala da shi, abin mamaki kawai yake ba ta. A tara a shirin na Wata Shida domin ganewa idonku abin da zai.